Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wannan zaɓi, kamar da muka faɗa, na sharaɗi, wasu daga cikin malamai sun iyakance shi a cewa ba zai wuce kwana 3 ba. Wasu daga cikin malamai suka ce a'a, wanda kuma mun gabatar da cewa shine a zance mafi inganci, cewa shi wannan zaɓi na sharaɗi ana yin sa a daidai gwargwadon abin da buƙata take. A khiyarun ru'ya, wato zaɓi na gani. Wa yuqsadu bihi haqqul aqidi alladhi aqada ala shay, wato ɗaya daga cikin nau'i na zaɓi na uku shine zaɓi na gani, wato mutum ya sharɗanta cewa na siya, ga kuɗina na bayar, amma sharaɗin na siya ko ban siya ba shine sai bayan na gani. Wa yuqsadu bihi haqqul aqidi, ana nufi da shi haƙƙin mai siye ko mai siyarwa, alladhi aqada ala shay'in lam yarahu, wanda ya ƙulla wata hulɗa akan abin da bai gani ba, an yafsika al-aqd idza ra'ahu, wato ya warware wannan ciniki idan ya gani. Wato sharaɗi na shine sai bayan na gani. Wannan sharaɗi ya yi kama da irin hulɗa da ake na website da ake siyan kaya na intanet, misali irin su Jumia, irin su Konga da sauransu, waɗanda suke da wani cewa biya bayan an kawo, wato pay after delivery. Wato ana siyan kaya, za ka ga kaya a hoto a cikin kwamfuta ko a cikin waya a website ɗinsu, ka duba ka karanta yadda kayan yake da kuma yanayinsa. Amma wani lokacin a hoto kana iya ganin abin babba, amma kuma a zahiri ƙarami ne. To kaga wannan pay da suke cewa after delivery, bayan an kawo ma kayan ka duba ka gani ya yi ma ko bai ma ba. In ya yi ma, kaga ka biya. Idan kuma bai maka ba, kaga kana da haƙƙi na cewa na fasa, a maida wannan kaya. To irin wannan mu'amala a shari'ar musulunci ta ba da dama cewa kana da zaɓi, ka ce to sharaɗi na shine sai an kawo min na gani. Kamar irin motocin da ake siya ta hanyar waya a Kwatano ko a America ko a Europe, za ka ga mota a hoto, a gaya ma ga yadda take, gata gata. To a nan gurin mutum yana da haƙƙin ya ce sharaɗi na na siya, amma sharaɗi sai an kawo na biya. Kana iya ba da kuɗi, amma sai an kawo na gani. In na gani ta yi min, ciniki ya yi. In kuma na gani ba ta yi min ba, to a nan gurin kuma kana da haƙƙin ka warware wannan ciniki, matuƙar ka sa wannan sharaɗi na sai na gani. Wa ishtaratu li subutihi amrani, sharaɗin tabbatar da wannan zaɓi na cewa sai na gani, sharaɗinsa sharaɗi ne guda biyu. An yakuna mahallal aqdi shay'an mu'ayyanan, abin da za a yi cinikin da shi wani abu ne wanda sai an gani, kadarin, kamar gida, aw sayyaratin wa nahwihi, ko kuma gida ko kuma mota da abin da ya kama da shi. Wato sharaɗin shine ya zamo wani abu ne aka ƙulla wannan ciniki a kai wanda sai an gan shi, wani abu ne ayyananne, kamar gida. E, na sai gida, an gaya ma gida mai kama kaza, mai ɗaki kaza, mai fili kaza, mai girma kaza, mai fenti kala kaza, mai abu kaza da kaza da kaza. Zaka ce e, na sai wannan gidan misali miliyan kaza, amma sharaɗi na sai na gani sannan ciniki ya yi. Ko gashi na ba da kuɗi, amma in na gani ina iya cewa ya yi min, ina iya cewa na fasa. Wa an yakuna ghairu mar'iyyin halil aqdi, ya zamanto cewa ba a gan shi ba lokacin da ake wannan cinikin. Idan ya zamanto cewa ka gan shi a fili sanda ake cinikin, to kaga wannan kuma zaɓin sai na gani, tunda ka riga ka gani, ba shi da muhalli a wannan ciniki. Ya zamanto cewa ba a gan shi ba lokacin cinikin, ka gan shi ne a kun ka gan shi ma misali ka gan shi ne a hoto, dan hoto a wannan zamani yana iya fito da abu ba a haƙiƙarsa ba. In waya ce, na ganta ne a hoto, ban ganta a fili ba. In mota ce, na ganta a hoto, ban ganta a fili ba. Amma sharaɗi sai an kawo min na gani.
sannan zan ce na siya, ciniki yayi, ko kuma na fasa. Wa khiyarur ru'ya, shi wannan zaɓi na sai na gani, mawdu' khilafun bain ahli ilmi, wato akwai guri ne na saɓani tsakanin malamai na fiqhu, bina'an ala khilafihim ala fi jawaz bai al-a'yan al-ghaiba. Wato wannan saɓani an gina shi ne akan saɓanin su cewa wai ya halatta ma a sai da abin da baya nan ko bai halatta ba. Ya halatta a sai da abin da ba a fili yake ba, abin da baya nan, ko kuma dole sai ya zo hannu? Suna da saɓani. Faminhum man ajazahu bi itlaq, akwai waɗanda suka ce ya halatta a yi ciniki a bisa siffa ayyananniya, a kwatanta ma abin, a gaya maka shi ko a nuna maka hotonsa ka siya. Wa minhum man mana'ahu bi itlaq, akwai wanda kuma suka hana shi, suka ce kwata-kwata haramun ne. Wa minhum man ajazahu ala sifa wa mana'ahu biduniha, akwai wanda kuma ya siffanta shi a wata siffa, ya ce ya halatta a wata sifa amma kuma bai halatta a wata sifa ba. Wa sayati tafsil alqawl fi dhalika fi mabhath al-gharad insha Allah. Bayani a rarrabe zai zo a kan wannan babi na garari insha Allah ta'ala. Wato malamai sun samu saɓani wajen cewa ya halatta ma ainihi a samu shi wannan zaɓi na sai na gani. To kaga wanda ya haramta cewa ba a sai da abin da baya nan ko da an faɗi kalarsa, kaga zai ce to ai dama ni asali ma na haramta cewa a sai da abu, a mazhabata haramun ne a sai da abu baya nan sai an gan shi, sai yana gudun sannan a yi cinikinsa. Kaga ba maganar ya ba da zaɓi na sai na gani. Akwai wanda kuma suka halatta, suka ce ya halatta a yi cinikin abu baya nan. Akwai wanda kuma suka sa sharaɗi, wanda kuma wannan shine zance ingantacce, cewa akwai sifar da ya halatta a sai da abu baya nan, kamar irin sifar da muka faɗa, matuƙar za a iya wasafa shi, za a iya kwatanta shi, sannan kuma an tabbatar babu gadari a cikin wannan ciniki. Akwai kuma siffar da baya halatta a yi cinikin abu baya nan, kamar irin cinikin da ake yi na kwantena, a ci an yi cinikin kwantena ba a san abin da ke ciki ba. Matuƙar akwai garari baya halatta a sai da abin da ba a gan shi ba har sai an gan shi. Amma matuƙar babu garari, babu yaudara, babu damfara, babu ha'inci, to ya halatta a sai da wani abu wanda baya nan, matuƙar an nuna hotonsa ko kuma an ba da siffarsa yadda mai siye zai iya siya. Amma yana da haƙƙi ya sharɗanta cewa in na gan shi kamar yadda aka siffanta min, a ciniki ya yi. Idan kuma na gan shi saɓanin yadda aka siffanta min ko aka nuna min a hoto, to wannan ciniki ya warware. Wanda kuma wannan shine abin da malaman suke mana bayani akai. Sai khiyarul aibi, wato zaɓi na aibi. Wa huwa haqqu ahadul muta'aqidaini fil fasxi bisababi aibin iktashafahu fil maqudi alayhi al mu'ayyan lam yakun ala ilmin bihi min qabl. Wato zaɓi da malaman suka kama na gaba shine zaɓi na aibi. Wato mutum yana da zaɓi bayan ya sai abu, sannan ya gane cewa wannan abun yana da wani aibi, ya ce na fasa wannan ciniki, a bani kuɗina. Wa huwa haqqu ahadul muta'aqidaini, shine haƙƙin ɗaya daga cikin masu ciniki guda biyu, fil faskhi, gurin cewa na fasa, bi sababi aibin iktashafahu fil maqudi alaihi, wato saboda aibin da ya gano a wannan abu da ya siya, lam yakun ala ilmin bihi min qabl, kasancewar bai san da shi ba kafin a yi wannan ciniki. A wannan lokaci namu, a kasuwar da wannan khiyari yake magana a kai, a kusan kowace kasuwa akwai wannan. Amma kasuwar da wannan sura tafi yawa shine kasuwa ta waya, kasuwa ta waya wadda ba sabuwa ba. Sau da yawa zaka ga irin waɗannan kasuwanni na wayoyi, zaka ga matasa ne a ciki, wanda da yawansu suna yin wannan kasuwanci na waya ba tare da ilimi ba. Shi yasa a baya, kamar yadda muka faɗa, a siffofin da ya kamata ɗan kasuwa musulmi ya siffanta da su, wato ya zamo mai ilimi akan harkoki na kasuwanci.
Mun faɗa cewa Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu ya kasance yana shiga cikin kasuwa da sandarsa, yana cewa duk wanda bai da ilimin kasuwanci kada ya shigo cikin kasuwarmu. Mafi yawa daga cikin waɗannan kasuwanni na sai da wayoyi na hannu, zaka ga cewa matasa ne suka fi yawa a ciki, kuma da yawa daga cikinsu ba su da ilimi na kasuwanci, ba su da ilimin abin da Allah ya halatta, ba su da ilimin abin da Allah ya haramta. Ɗaya daga cikin irin abubuwan da suke faruwa shine siyan waya mai aibi. Waya tana da aibi, ko an kwance ta, ko an yi mata gyaran sikirin, ko tana da wani tawaya, sai su siye ta da aibinta. Bayan sun siye ta da aibinta, sai kuma su zo su siyarwa da wani mai siya ba tare da sun gaya masa wannan aibi ba. Abu na farko, wannan abu bai halatta ba. Kamar yadda muka faɗa, manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi ya ce 'yan kasuwa suna da zaɓi matuƙar ba su rabu ba. Idan sun yi gaskiya, sun bayyana gaskiya a kasuwancinsu, sai Allah ya sanya musu albarka. Idan kuma sun ɓoye, sai Allah ya kwashe albarkar da ke cikin wannan kasuwanci. Sannan kuma algus ne, tunda manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi yana cewa man ghashana falaysa minna, wanda ya mana algus baya tare da mu. Sai kaga sun sai wannan waya mai aibi, sannan kuma sun siyarwa da mutum wannan waya da wannan aibi ba tare da sun gaya masa ba cewa wannan waya tana da aibi. Laifi na farko kenan. Laifi na farko zalunci ne a siyarwa da mutum kaya mai aibi ba tare da an gaya masa aibi na wannan kaya da ya siya ba. Abin da ya fi muni kuma, bayan ya gane wannan aibi ya dawo da wannan kaya, kuma sai a ce ba za a ba shi kuɗinsa ba don ciniki ba ƙarya ba ne ba. Kaga an yi laifuka guda biyu. Kaga wannan khayari na aibi kamar yana yin magana ne da irin wannan kasuwa. Idan Allah ya